أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال اركبوا فيها بسم الله مجراها ومرساها إن ربي لغفور رحيم. وهي تجري بهم في موج كالجبال ونادى نوح ابنه وكان في معزل يا بني اركب معنا ولا تكن مع الكافرين. قال سآوي إلى جبل يعصمني من الماء. قال لا عاصم اليوم من أمر الله إلا من رحم. وحال بينهما الموج فكان من المغرقين. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم. اللهم ثبت جناني وأدل الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات، وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da azumin yau. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال اركبوا فيها.
وقال اركبوا فيها بسم الله مجراها ومرساها.
Sayyidina Nuhu ya ce wa mutanensa su hau jirgi da sunan Allah. Allah shine mai tafiyar da ita a cikin ruwa, kuma shine mai tsayar da ita. Inna rabbi la ghafurur rahim, Ubangiji na shi mai yawan gafara ne ga masu tuba kuma mai jin ƙai ne ga bayinsa.
وهي تجري بهم في موج كالجبال.
Wahiya, wannan jirgin tana, wato tana ta tafiya da su, tana gudu da su cikin ruwa kamar duwatsu, igiyoyin ruwa kamar duwatsu a kewaye da ita.
ونادى نوح ابنه وكان في معزل.
Sai Nuhu ya kalli mutane da suna cikin jirgi, sai bai ga ɗansa Kan'ana cikinsu ba. Sai shi, a'a, ina Kan'an? Sai aka nuna masa ya je can gefe yana neman mafaka. Sai ya ce masa, ya ɗana, ka zo ka hau tare da mu. To wannan mutane su malamai sun yi saɓani a kan shi, ɗan shi ne na ciki ko ko ɗan matan shi ne. Wasu sun ce ɗan shi ne na cikinsa amma ya kafirce, shi yasa Allah ya kore shi daga rahama. Wasu kuma suka ce ɗan matan shi ne, ba ɗan shi na cikin shi ba. To amma dai gaskiya kam, tunda Allah ya ce ibnahu, to ɗan shi ne. Ɗan shi ne bai bi hanyar babansa ba, bai musulunta ba, shi yasa Allah ya sa shi a cikin kafirai, ya halakar da su, ya dilmiyar da su cikin ruwa kamar yadda ya dilmiyar da su. To Nuhu ya kira ɗansa ya ce, ya ɗana.
يا بني اركب معنا ولا تكن مع الكافرين.
Nuhu ya kira ɗansa Kan'an ya ce masa, wa kana fi ma'zilin, yana gefe guda can gefe, baya tare da su, yana neman mafaka. Sai ya ce masa, ya ɗana, ka hau tare da mu, wala takun ma'al kafirin, kar ka kasance daga cikin kafirai.
قال سآوي إلى جبل يعصمني من الماء.
Sai ya ce, ai wato zan nemi mafaka, zan hau kan wani dutse ya kuɓutar da ni daga wannan ruwan, ba zan zo tare da ku ba.
قال لا عاصم اليوم من أمر الله إلا من رحم.
Ya ce masa, ba mai kuɓutar da wani daga lamarin Allah yau, sai dai mutumin da Allah ya rahamshe shi, Allah ya sa shi a ni'imarsa, wato mutumin da Allah ya karɓi tubansa, ya shiryar da shi kuma ya karɓi shiriya.
وحال بينهما الموج فكان من المغرقين.
Wa hala bainahuma al-mawju, sai ruwa ya shiga tsakaninsu, sai ya kasance shi ɗaɗin nan daga cikin waɗanda an dulmiyar da su cikin ruwa, an halakar da su. To ya zo daga Ibnu Abbas yana ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, wato Allah ya sanya abin aminci wajen tafiya ga bayina, amanu ummati min al-gharq, wato amincin al'ummarsa daga nutsewa cikin ruwa, idza rakibu sufun, in sun hau wato kan jiragen ruwa, an yaqulu, su ce bismillahil malik wa ma qadarullah haqqa qadrihi wal ardu jami'an qabdatu yawm al-qiyamah was samawati matwiyatun bi yaminihi subhanahu wa ta'ala amma yushrikun bismillahi mujriha wa mursiha inna rabbi laghafurur rahim. Wannan addu'a in ana yin sa mutum Allah zai kuɓutar da shi daga sharrin jirgin ruwa ko kuma dai sauran abubuwan hawa.
وقيل يا أرض ابلعي ماءك ويا سماء واقلعي.
Su waɗanda sun shiga jirgi mutum 80 ne da 'yan kai da iyalansu. Wato sun yi zauna cikin jirgin kwana 150. Sun hau ran 10 ga watan Rajab, amma sun sauka ranar 10 ga watan Muharram a lokacin. To shine aka samu kwana 150 suna cikin wato jirgi. Da aka tashi jirgin farko dai an kai ta Makka, ta yi tsawafi da Makka a kwana 40 tana juya baya tana kewaya Ka'aba a lokacin da aka je. Thumma wajjahaha Allahu ila Judi, kana Allah ya tura ta zuwa wannan dutse da ta tsaya a kansa, Judi na Mosul ɗin nan na ƙasar Iraq. To ta zo ta tsaya a nan, kuma farkon al'umma dai an samu ita jirgin an ganta ma a farko farkon, to ba san yadda dai aka yi da ita ba, amma dai farkon an samu alamunta tana nan wato a wurin inda Allah ya kawo ta ya ajiye ta nan.
وقيل يا أرض ابلعي ماءك ويا سماء واقلعي.
Wa qila ya ardu bla'i ma'aki wa ya sama'u aqli'i. Sai aka Allah Ubangiji ya yi wa ƙasa wa'adi, wato wahayi, cewa ki shanye ruwanki, sama ke kuma ki dakatar da ruwan da yana sauka daga gare ki. Wa ghidha al-ma'u, sai ruwa ya shanye gaba ɗaya, ya bushe a ƙasa. Wa qudiya al-amru, kuma an zartar da hukuncin halakar da dukkan mutanen da suna duniya. Ko da yake mutanen China suna ce su dai ba su san wannan tsafan lokacin da ya faru ba, lokacin waye ke rubuta musu tarihi ma balle su sani. To amma dai duk waɗanda suna ƙasashe gaba ɗaya kafirai da duk Allah ya halakar da su, sai musulmai ne kurum Allah Ubangiji ya rayar tare da Nuhu.
وقضي الأمر واستوت على الجودي.
Aka yi zartar da lamari, wato Allah ya zartar da hukuncinsa, ita kuma jirgin ta dogara ko kuma ta tsaya a wurin Judi, dutsen nan Judi.
وقيل بعدا للقوم الظالمين.
O, aka ce rahama ta tabbata kan waɗanda an nisantar da su azzalumai. Rahama na Allah da taimakonsa duka sun yi nisa, ko kuma azzalumai an nisantar da su daga rahamar Allah da taimakonsa, sun halaka.
ونادى نوح ربه فقال رب إن بني من أهلي وإن وعدك الحق وأنت أحكم الحاكمين.
وقال ونادى نوح ربه, sai da aka shiga jirgi aka fara tsira, Nuhu ya kira Ubangijinsa yana ce, ya Ubangiji, ɗana yana daga cikin jama'a na, cikin dangi na, cikin mutanen iyalai na. To kuma wa'adinka, ka yi min wa'adi iyalai na duk za mu shiga cikin jirgi, za mu kuɓutar da su, za ka kuɓutar da su, ko kuma za ka kuɓutar da mu. To amma gashi wa inna wa'adaka alhaq wa anta ahkamul hakimin, kai ne wanda ka fi kowa hukunci madaidaici, ka hukunta ɗana bai shiga cikin jirgin ba. Qala ya Nuhu.
قال يا نوح إنه ليس من أهلك.
Sai ya ce Nuhu, ya Nuhu, Wannan yaro ba ɗanka ba ne, ko kuma baya cikin danginka da nace za su, iyalanka da nace zan kuɓutar da su, shi baya cikin su, don shi kafiri ne.
إنه عمل غير صالح.
Wato shi baya daga cikin iyalanka, sannan kuma aiki ne mummuna. A nan wasu malamai sun ce matar ta yi zina ne ta haife shi, fakhanatahuma da aka faɗa ɗin nan, khiyanan na abin nan na gado ne. To amma ba haka ba ne. Duk annabawa, annabi ya ce ba annabin da matan shi za ta yi zina. Dukkan annabawa Allah ya kuɓutar da su da iyalansu daga wato aikata alfahisha. Saboda haka ita dai wato laifinta tana kai asiran gidansa ga kafirai, ta haɗa kanta da su. Saboda haka Allah Ubangiji yana ce innahu laysa min, innahu amalun ghairu salih. Shi yaron nan wato halin shi irin halin uwar shi ne.
فلا تسألني ما ليس لك به علم.
Ubangiji yana ce masa, kar ka tambaye ni abin da baka san hakikaninsa ba, baka san lamarinsa ba.
إني أعظك أن تكون من الجاهلين.
Ina maka gargaɗi, ina maka wa'azi, kar ka kasance daga jahilai.
قال رب إني أعوذ بك أن أسألك ما ليس لي به علم.
Ya Ubangiji, ina neman taimakonka da tsarinka cewa ba zan tambaye ka kan abin da ban san shi ba. Nan gaba zan tambaye ka kan abin da akwai shubha a ciki ba, zan jira sai ka yi min bayani.
وإلا تغفر لي وترحمني أكن من الخاسرين.
Da baka gafarta mini ba, kuma wato baka rahamce ni ba, Ubangiji, da zan kasance daga cikin taɓaɓɓun mutane waɗanda sun yi hasara. To ka tsirar da ni daga hasara.
قيل يا نوح اهبط بسلام منا وبركات عليك وعلى أمم ممن معك.
Qila ya Nuhu ihbit bi salamin, ka sauka daga jirgi cikin aminci, cikin kwanciyar hankali, cikin lami lafiya, ka sauka daga jirgin. Wa barakatin alaika, kuma an sanya albarka gare ka, wa ala umamin mimman ma'ak, da kuma an yi wa al'ummu da suna tare da kai ma dukansu albarkan ta shafe su, mimman ma'ak.
وأمم سنمتعهم ثم يمسهم منا عذاب أليم.
To cikin ragowar al'ummu na waɗannan da na kuɓutar da su ɗin ma, akwai wasu za mu jiyar musu da daɗin zaman duniya, tsakana azabanmu mai tsanani zai taɓa su, wato za a azabta su saboda ba za su bi dokokin Allah ko kuma ba za su bi umarnin annabawansa ba.
تلك من أنباء الغيب نوحيها إليك.
Watancan dukkansu labaru ne na, wato labarai ne na gaibi na waɗanda sun faru tun baka zo duniya ba, ya Muhammadu. Muna sauka, muna maka wahayi da ita, da su, mu sanar da kai ga abin da ya faru.
ما كنت تعلمها أنت ولا قومك من قبل هذا.
Kai baka santa ba, mutanen ka ma ba su santa ba. Wannan labarai kai baka ji su ba, su ma ba su ji su ba, ba wanda ya san su. Mu ne mun san su, mun saukar maka su a cikin wahayi, to ka yarda da su.
فاصبر إن العاقبة للمتقين.
To ka yi haƙuri ga abin da suna maka ɗin nan, su Ƙuraishawa suke maka ɗin nan, kai mishi haƙuri. Innal aqibata lil muttaqin, ƙarshen lamari da kowane lokaci ga masu jin tsoron Allah ne. Su ne Allah zai kuɓutar da su ya ba su nasara akan duk abin da kafirai suke shirya musu.
وإلى عاد أخاهم هودا.
Haka kuma Allah ya aiko wato abin nan su Adawa, ya aika musu ɗan uwansu Hud alaihi salam, annabi ne, manzo ne, ya aiko musu shi.
قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره.
Qala ya qaumi, ya ce musu, ya ku mutane na, ku bauta wa Allah, ba ku da wani ubangijin gaskiya ban da shi.
إن أنتم إلا مفترون.
Ko ƙarya ne kuke yi lokacin da kuna ce akwai gumakan da kuna bauta musu suna biya muku buƙata ko kuma za su cece ku, za su taimake ku, wannan ƙarya ne.
يا قوم لا أسألكم عليه أجرا.
Ya ku mutane, ba na neman komai daga gare ku ku bani, ba na neman wani abu da za ku yi mini, sai dai ladana yana wajen Allah ne.
إن أجري إلا على الذي فطرني.
Ladana akan wannan abu da na bayyana muku, na zo da shi, na gargaɗe ku da shi nan, wato akan wanda ya halicce ni ne, shine Allah Tabaraka wa ta'ala, a wurinsa ne ba wurinku ba.
أفلا تعقلون.
Ba za ku yi hankali ku gane ba, tunda na fara ban nemi wani abu ku yi mini ba.
ويا قوم استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يرسل السماء عليكم مدرارا ويزدكم يرسل السماء عليكم مدرارا ويزدكم قوة إلى قوتكم ولا تتولوا مجرمين.
Ya ku mutane, ku nemi gafara a wurin Ubangijinku, ku ne ka ce musu su nemi gafara a wurin Ubangijinsu. Sun matubu ilai, kana ku tuba ga Allah Tabaraka wa ta'ala cikin duk abin da nan gaba za ku yi na rashin bin dokokin Allah. Yursilis sama, sai ya sauko da ruwan sama gare ku mai yawan gaske kuma mai amfani. Wa yazidkum quwwatan ila quwwatikum, ya ƙara muku ƙarfi akan ƙarfin da kuke da shi. Wala tatawallaw mujrimin, kada ku juya masa baya ku kasance masu laifi ne, ku zama mabannata.
قالوا يا هود ما جئتنا ببينة.
Qalu ya Hudu, suka ce masa Hudu, kai ya Hudu, ya annabi Hud, ma ji tana ba ka zo mana da wata hujja da za ta bayyana mana cewa abin da ka zo da shi din gaskiya ne ba.
وما نحن بتاركي آلهتنا عن قولك.
Kuma mu ba za mu bar gumakanmu da abubuwan da muna bautansu, ba za mu bar su saboda zance da kana faɗa ko maganan da ka faɗa ba.
وما نحن لك بمؤمنين.
Kuma ba za mu yi imani da kai mu bi ka akan abin da ka zo da shi ba, muddin dai baka zo mana da wata mujiza ko ka kawo mana abin da kana gargaɗe mu da shi, kana tsoratar da mu azaban da kana faɗan bai zo ba, ba za mu bi ka ba.
إن نقول إلا اعتراك بعض آلهتنا بسوء.
Sai mu ce wasu gumakanmu ne sun sa sun yi maka taɓa, sun yi maka taɓi, ka taɓu, wato hankalinka ya gushe saboda wannan. Su gumakanmu ne sun sa ka zama haka.
قال إني أشهد الله واشهدوا أني بريء مما تشركون.
Yana ce musu to ku zama shaidu, Allah shine shaida, kuma ku zama kuma shaidu cewa ni na barrantu daga gumakan da kuna bauta musu ko kuma daga shirkan da kuna yi.
واشهدوا أني بريء مما تشركون من دونه.
Abin da kuna shirka da shi maimakon Allah ɗin nan.
فكيدوني جميعا ثم لا تنظرون.
Ku afka min da abin da kuna faɗa ɗin nan da kuke tsoratar da ni da shi ɗin nan, ku afka mini dukan ku gabaki ɗayan ku, kada ku jinkirta ni ko da kiftan ido ɗaya ko kuma da minti ɗaya, kar ku jinkirta ni. Duk abin da kuke so ku yi mini, ku yi mini. Ni dai na tsaya a wurin Allah, na dogara da shi.
إني توكلت على الله ربي وربكم.
Ni dai na dogara da Allah Ubangiji na, kuma dole kuna so ku ba kwa so Ubangijinku ne.
ما من دابة إلا هو آخذ بناصيتها.
Ba wani abu mai rai mai tafiya kan ƙasa, mai tafiya bayan ƙasa ɗin nan, sai dai shi ne yana riƙe da ragamarsa, shi ke riƙe da, wato ba wani abu mai mutane ne ko dabbobi ne duka dai, wato ragamarsu yana hannun Allah, shi ke ja su, Su ja su akan daidai.
إن ربي على صراط مستقيم.
Hakika Ubangiji na ya kasance akan tafarki madaidaici.
فإن تولوا فقد أبلغتكم ما أرسلت به إليكم.
Fa in tawallau, idan sun juye baya sun kafirta, ko sun ci gaba da kafirci, faqad ablaghtukum ma ursiltum, ni dai na isar muku da saƙon da aka aiko ni da shi. Na bayyana muku abin da Allah yana so da gare ku, ku tuba, ku yi imani, kuma ku kaɗaita Allah cikin duk abin da kuke yi.
ويستخلف ربي قوما غيركم ولا تضرونه شيئا.
To, in kuma kun ƙi, to ku sani Allah zai gusar da ku, kuma ya kawo wasu daban su maye gurbin ku, kuma ba za ku cuce shi da komai ba.
إن ربي على كل شيء حفيظ.
Ubangiji na shi ne mai iko akan komai, mai kula da komai da komai. Wato duk abin da kuka aikata na zantuka ne, na ayyuka ne, duk shi ke kula da su, shi ne mai kiyaye su, ba abin da zai ɓuya gare shi.
ولما جاء أمرنا نجينا هودا والذين آمنوا معه برحمة منا.
Walamma ja'a amruna, lokacin da azaban wanda yake cikin iska mai ƙarfi ya zo a kansu, najjaina Hudan wallazina amanu ma'a, mun tsirar da annabi Hudu da kuma waɗanda suna tare da shi sun imani, bi rahmatin minna, da rahama daga gare mu.
ونجيناهم من عذاب غليظ.
Mun kuɓutar da su daga azaba mai tsananin gaske.
وتلك عاد جحدوا بآيات ربهم وعصوا رسله واتبعوا أمر كل جبار عنيد.
Waɗancan kenan su ne Adawa, waɗanda jahadu bi ayati rabbihim, wato sun yi inkarin ayoyin Allah, sun ƙaryata ayoyin Allah duka, wa asaw rusula, kun saba ma annabawansa duka, wattabu amra kulli jabbirin anid, sun bi umarnin duk wani jabbari, wani kafiri mai tsananin lamari, sun bi tafarkin kafirai irinsu waɗanda ba sa jin wato umarnin Allah ko wa'azin annabawansu.
وأتبعوا في هذه الدنيا لعنة ويوم القيامة.
To, an bi su dai, wato an bi bayansu a cikin duniyar nan da la'anta, Allah ya la'ance su a duniya da lahira.
ألا إن عادا كفروا ربهم.
Lalle Adawa sun yi gaba da Ubangijin, sun kafirce da Allah wanda mahaliccinsu.
ألا بعدا لعاد قوم هود.
Nisanta daga rahama ta tabbata kan Adawa mutanen annabi Hudu.
إلى ثمود أخاهم صالحا.
Haka mun aiko da Salih, wato mun aika Samudawa ɗan uwansu Salih alaihi salam.
قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره.
Ya Allah ya ce, qala ya qawmi, ya ce ya mutane na, ubudullah, ku bauta Allah, ku kadaita cikin ibada. Ma lakum min ilahin ghairu, ba ku da wani ubangiji ban da Allah.
هو أنشأكم من الأرض واستعمركم فيها.
Shi ne ya halicce ku daga tsatsar ƙasa, sannan kuma shi ne ya zaunar da ku a ƙasar nan, ya ba ku daman ku raya ta.
فاستغفروه ثم توبوا إليه.
Ku nemi gafara daga gare shi, ya gafarta muku abin da da can kuka aikata, sannan ku yi tuba ga Allah ga abin da zai zo baya.
إن ربي قريب مجيب.
Inna rabbi qaribun mujib. Ubangiji na yana kusa kuma mai amsar kiran bayinsa idan sun kira shi.
قالوا يا صالح قد كنت فينا مرجوا قبل هذا أتنهانا أن نعبد ما يعبد آباؤنا.
Wato wannan aya, juzu'in aya innaka qaribun mujib, kamar wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu Da'wata da'i iza da'an. Duk kusan ɗaya ne. Qalu ya Salihu, sun ce masa ya Salih, qad kunta marjuwan fina, qad kunta fina marjuwan, ka zama da dai kai dattijo ne a cikin mu, ana fatan alheri da gare ka. Qabla haza, kafin ka ce kai annabi ko kai manzo daga Allah ka zo. Atanhana, kana iya kana hana mu an na'budu ma ya'budu aba'una, shin zaka hana mu daga yi wa wani abubuwan da iyayenmu suna bauta musu, mu kuma mu bauta musu? Kana hana mu bin iyayenmu da kakanninmu kan bauta wa gumaka?
وإننا لفي شك مما تدعونا إليه مريب.
To muna shakkan abin da kana kiran mu zuwa gare shi ɗin nan, muna cikin shakka babba.
قال يا قوم أرأيتم إن كنت على بينة من ربي وآتاني منه رحمة.
Qala ya qaumi, ya ce ya mutane na, ara'aytum, ku ga mini, in kuntu ala bayyinatin min rabbi, in na kasance a bisa hujja daga ta zo min daga Allah Ubangiji na, wa atani minhu rahma, kuma ya bani rahama daga gare shi na annabci da ilimi da sanin komai da komai. Faman yansuruni min Allah, wane ne zai taimake ni ya karɓe ni daga hannun Allah, in asaitu, in na saba masa bayan hujjojin da ya nuna mini?
فما تزيدونني غير تخسير.
Ba kuwa ƙara min komai cikin abin da kuke gaya min sai dai hasara.
ويا قوم هذه ناقة الله لكم آية.
Suka nemi ya kawo musu wato madara, Allah ya kawo musu taguwa da madaran da yake fita daga cikinta yana ishe su duka. Sai suka ce masa, to ya batun shan ruwa? Ruwa yana da wuya tsakanin Madina da Sham, ruwan a wurin yana da wuya. Suka ya ce musu, to ruwa dai wato shi ta sha yau, gobe kuma ku ba ta yini guda, yini guda dai a bar mata ruwa, sauran kwanaki kuma ku yi abin nan. To suka ce wannan abun nan ba daidai ba ne, ba su yarda ba.
ويا قوم هذه ناقة الله لكم آية.
Ya ku mutane, wannan wato wannan taguwa na Allah ne, na sanya ta ta zama muku aya, mun lura.
فذروها تاكل في أرض الله.
Ku barta ta ci daga cikin ciyayin abin nan ƙasar Allah, itatuwa da ciyawa da sauransu na Allah ɗin, ku barta ta ci ciyayinta.
ولا تمسوها بسوء فياخذكم عذاب قريب.
Kada ku taɓa ta da wani mummunan abu, kada ku yi mata sharri, kar ku kashe ta, kar dai ku hana ta ruwa da sauransu. Fa ya akhudhakum azabun qarib, sai azaba mai kusan lokaci bayan kun yi kurum azabar sai ta same ku, tsawar ta zo muku.
فعقروها فقال تمتعوا في داركم ثلاثة أيام.
Suka tura wani tsagera cikinsu, ba shi da hankali, ba shi da imani, ya je ya soke ta ya kashe ta. Suka ce ma abun nan, suka ce masa wata Salihu, sun ce mata ai gashi mun kashe ta, abinda za ku yi kai da Ubangijinka ku yi, za ku yi to ku yi mana. To shine Allah ya aiko da mala'ika ya yi musu tsawa, duka su sun bushe inda suke.
فقال تمتعوا في داركم ثلاثة أيام.
To ya ce an ba ku kwana 3 kurum a cikin gidajenku, ku ji ku shirya kanku inda ku iya ku kuɓutar da kanku daga wannan bala'i. Bayan kwana 3 ku babu kenan a duniya.
ذلك وعد غير مكذوب.
Wannan alkawari ne ba na ƙarya ba, ba ƙarya kusa da wannan, wato ba abin da za a yi tawilinsa ba, haƙiƙa ne bayan kwana 3 za ku halaka.
فلما جاء أمرنا نجينا صالحا والذين آمنوا برحمة منا ومن خزي يومئذ.
Falamma jaa amruna, da lamarin ya zo lokacin azaba, najjayna Salihan wallazina amanu ma'a, Mun kuɓutar da Salihu da muminai waɗanda suna tare da shi, bi rahmatin, da rahma da gare mu, mun kuɓutar da su daga wannan azaba. Wa min khizi yawmi, da kuma da abun kunyatarwa da wulakanci na wancan ranar.
إن ربك هو القوي العزيز.
Lalle Ubangijinka shine, wato shine mai iko kuma shine mabuwayi.
وأخذ الذين ظلموا الصيحة فأصبحوا في ديارهم جاثمين.
Wa akhadha allazina zalamu, waɗanda sun zalunci kansu da shirka kuwa, as-sayhatu, tsawar mala'ika ta wayi, sun wayi gari a cikinta, a cikin gidajensu. Sai sun wayi gari a cikin gidajensu, dukansu a gurfanai dai a cikin gidajensu, matattu sun halaka.
كأن لم يغنوا فيها.
Kamar ba su taɓa zama a cikin gidajensu ba da ransu ko da adonsu da sauransu.
ألا إن ثمودا كفروا ربهم.
Lalle haƙiƙa Samudawa sun yi kafirci da Ubangijinsu, sun kafirta da Allah. Ala bu'dan li Samud, nisa ta tabbata kan Samudawa.
Masha Allah. Wani tambaya wala na ban mamaki sosai.
Tambayan ko?
Ce wani ya aiko cewa wata mace ce lokacin da ta isa haila, ita haila baya zuwa mata ta inda aka sani ta gaba, ta baki take yin haila. Kowane wata lokacin da ya kamata jinin al'ada ya sauka mata, to sai ya zo mata ta baki. To ko wannan irin wannan ana iya ɗaukansa haila? Kuma ‘yarta ma da ta haife ta, ta girma ta kai balaga, ita ma haka take, ba ta haila ta inda aka saba na al'ada, sai dai a kowane shekara, kowane wata lokacin haila sai dai a baki take jini. To ko wannan ana iya, a shari'a ana iya ɗaukansa cewa haila ne?
A bisa gaskiya dai ban taɓa jin irin wannan abu ya faru ba. Na farko dai za a tambayi likitoci, su za su san wannan jinin haila ne ko ko cuta ne, ba haila ba. Amma bisa shari'a, abin da ya fita ba da mahallinsa ba, jinin da yake fita daga baki bai zama haila ba, ba zai zama kuma haila ba, ba zai haramtar da komai ba, ba zai hana ta ta yi sallah ko ta yi azumi ba, muddin dai in ba an tabbatar wani dalili ba. Don amma dai ina nasiha, in haka ɗin ya auku, to a kai ta wajen likitoci ƙwararru su tabbatar cewa me ya faru ne, wannan jini ya bar hanyarsa yana fita ta wata hanya daban. Kuma tun da aka kallace Hauwa zuwa zamaninmu, duk dai muna gani mata dai suna al'ada ta gaba ne, jinin yana fita, ba ta baki ba ne. Ko an gane abin da nake nufi? Yawwa.
Ina gama an ansa tambayan duka wannan.
To,
Yana rataye da wannan.
To, shi dai wannan abun lalle abu ne wanda yake na mamaki, kuma ba taɓa ganin shi ba. Wannan dai za ta koma iddanta za ta kasance watanni ne, ba da jini ba. Amin, masha Allah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. عليهم غير المغضوب عليهم. الفاتحة.